Wakilai ta buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da kodayaushe suke hawa teburin tattaunawa domin warware kowane irin abu a tsakaninsu da gwamnatin tarayya ko kamfanoni masu zaman kansu. Hukumar tada komaɗar titunan gwamnatin tarayya FERMA ta ce manya da ƙananan tituna a Najeriya na fama da lalacewa a sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗen da ake warewa hukumar a kasafin kuɗi. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta kammala bincike kan harin bam da aka kai a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare, an sake kama ƙarin mutanen da ke da alaƙa da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa, inda a wannan karon aka yi kamen a jami'ar Texas da ke Dallas. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Alhamis. A yau muna 23 ga watan Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Mayun shekarar 2024. Kanun labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Kakakin Majalisar Wakilan ƙasar nan Tajudeen Abbas ya buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da kodayaushe suke hawa teburin tattaunawa don warware kowane irin abu a tsakaninsu da gwamnatin tarayya ko kamfanoni masu zaman kansu da ke ɗaukar ma'aikata. A wata sanarwa da mataimaka masa ta fuskar hulɗa da kafafen yaɗa labarai Musa Krishi ya fitar, ya ce shugaban Majalisar Wakilai ta Tarayya Tajudeen Abbas ya faɗa haka ne a yayin bikin ranar ma'aikata, inda ya buƙaci ma'aikata da su zamanto masu kishin ƙasa tare da sadaukar da kai ga ƙasar su. Ya tabbatarwa da ma'aikata samun walwala a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ce manufofi da shirye-shiryen gwamnatin Bola Tinubu sun ta'allaka wajen samar da ayyukan yi da kuma rage zaman kashe wando a tsakanin matasa. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya sha alwashin ganin majalisar ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ɓangaren zartarwa wajen samar da doka wadda za ta kyautata walwalar ma'aikata da kuma ayyukansu a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin nan da ƙarshen watan Mayu da ta tabbatar an kammala yarjejeniya kan mafi ƙarancin albashi ko kuma ta tsunduma yajin aiki. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero da takwaransa na TUC Festus Osifo sun koka da matsin rayuwa da talakawa, musamman ma'aikata, suka fuskanta, musamman daga shekarar da ta gabata, inda suka ce tsohon mafi ƙarancin albashi tuni wa'adin amfani da shi ya ƙare tun a ranar 18 ga watan Afrilu. A don haka suka ce a yanzu batu ake na lokacin sabon mafi ƙarancin albashi wanda tuni ya kamata a ce an kammala tattaunawa a kansa. Ƙungiyoyin ƙwadagon a yayin bikin ranar ma'aikata a dandalin taro na Eagle Square da ke Abuja sun jaddada buƙatar naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi tare da gabatar da wasu buƙatu 18 gwamnatin tarayya, ciki har da barazanar fara yajin aiki nan da ranar 31 ga watan Mayu idan har gwamnatin tarayya ta gaza yin amfani da buƙatunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta baiwa gwamnati da kamfanonin wutar lantarki wa'adin mako guda da su soke ƙarin kuɗin da suka yi a ƙasar nan. Shugaban NLC na ƙasa Comrade Joe Ajaero da takwaransa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikata ta TUC Festus Osifo ne suka ba da wa'adin a jawabinsu na haɗin gwiwa albarkacin zagayowar bikin ranar ma'aikata a Abuja ranar Laraba. A don haka suka ce ya zama wajibi hukumar rarraba hasken wutar lantarki NERC da kamfanin wutar su soke ƙarin kuɗin wutar. Ƙungiyoyin sun bayyana takaicin su bisa rashin samun tsayayyar wutar lantarki a Najeriya, inda suka bayyana cewa hakan yana kawo koma baya ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Shugabannin ƙwadago sun jaddada cewa sama da shekara 10 da gwamnati ta cefanarwa da 'yan kasuwa ɓangaren samar da wutar lantarki, har yanzu matsalolin ɓangaren sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Gwamnatin tarayya ta sanar da ƙulla wata yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Japan wadda za ta baiwa ƙasashen biyu damar yin haɗin gwiwa a wajen yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen yankin Sahel. Ma'aikatar harkokin waje ce ta sanar da ƙulla yarjejeniyar, inda ta ce aikin yaƙi da matsalolin tsaron na haɗaka tsakaninta da Japan zai shafi ƙasashen da suka ƙunshi Nijar da Chadi da Sudan da Senegal, baya ga Sudan ta Kudu da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, sai Mali da Burkina Faso tare da Mauritania. A wata sanarwar haɗaka tsakanin Japan da Najeriya, wadda ma'aikatar wajen Najeriya ta fitar bayan ganawar kwanaki 2 tsakanin wakilan ƙasashen, ta rawaito ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar na cewa ƙasashen biyu za su yi aiki don warware tushen matsalolin da suka haddasa rashin tsaro a ƙasashen yankin Sahel da ma ta'addancin ƙungiyar Boko Haram da ya wargaza tsaron yankin arewa maso gabas. A ɓangare guda, ministan harkokin wajen Japan Ms. Kamikawa Yoko ta bayyana cewa ƙasashen biyu sun aminta da haɗa ƙarfi domin magance matsalolin tsaron da ke barazana ga ƙasashen yankin Sahel. Yayin da ƙarancin man fetur ke ci gaba da ta'azzara a wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, gwamnatin tarayya ta ce ta fara samar da man fetur na gaggawa na tsawon kwanaki 15 domin tabbatar da wadatarsa a faɗin wannan ƙasa. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa jiragen ruwa da ke shigo da man za su ci gaba da sauka a gaɓar teku domin fitar da mai zuwa wurare daban-daban, daga inda za a raba kayan zuwa gidajen mai daban-daban a ƙasar nan. Ƙungiyar masu sayar da makamashi ta Najeriya a ranar Talata ta fitar da sanarwar cewa mambobinta a Apapa da sauran wurare a Lagos sun karɓi lita miliyan 300 na man fetur ɗin daga jiragen ruwa takwas a cikin wannan makon. Hakan ya biyo bayan da babban jami'in da ke yankin kudu maso yamma na hukumar kula da man fetur ta ƙasa, Ayo Cardoso, da ya tabbatar da cewa baya ga lita miliyan 240 da aka sauke a rumfunan ajiya daban-daban a ranar Litinin, kusan lita miliyan 85 na man fetur ɗin an sauke shi har zuwa yammacin ranar Talata. Sai dai rahoton ya bayyana cewa har zuwa ranar Larabar da ta gabata, layuka a gidajen mai ba su lafa ba. Hukumar tada komaɗar titunan gwamnatin tarayya FERMA ta ce manya da ƙananan tituna a Najeriya na fama da lalacewa a sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗen da ake warewa hukumar a kasafin kuɗi. Shugaban hukumar FERMA Chukwuma Obasi shi ya bayyana haka a Abuja a yayin taron ƙara juna sani da hukumar da ke da alhakin gyara fuska ga hukumomin gwamnati ta shirya mai taken samar da hanyoyin shiri da kuma alƙiblar hukumar FERMA a ƙarƙashin shirin kyakkyawan fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara da cewa tarin aikin da ke tattare da kulawa da titunan gwamnatin tarayya na tattare da babban ƙalubalen da ke shafar ɗaukacin tituna a faɗin ƙasar nan. Abbasi ya jaddada buƙatar gaggauta gyara tsofaffin tituna a faɗin ƙasar nan don magance yadda suke lalacewa. Ya ce akwai tasirin sauyin yanayi da ke taimakawa wajen lalacewar tituna a Najeriya. Ya koka da yadda ba a amfani da tituna yadda ya kamata a sakamakon jibge shara da yadda ake ajiye motoci a gefen titi ba yadda ya kamata ba, da kuma zubewar man fetur a kan tituna da suke haifar da tsagewar tituna. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta kammala bincike kan harin bam da aka kai a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Hakan dai na zuwa ne bayan an daɗe ana jiran sakamakon bincike kan harin, wanda ya sanadiyyar rasuwar mutane masu yawa. Har ila yau, rundunar ta ce wasu jami'an rundunar sojin Najeriya biyu da aka samu da laifi kan faruwar lamarin za a gurfanar da su a kotun sojoji. Rundunar ta ce tun da farko bai kamata a ce an gudanar da samamen ba, wanda ya kai ga yin kuskuren hallaka mutanen. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro Edward Buba ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai da ya gudana a hedikwatar tsaro da ke Abuja ranar Alhamis. Harin jirgi mara matuƙi dai, wanda ya auku a ranar Lahadi 3 ga watan Disamba 2023 a ƙauyen Tudun Biri, ya hallaka mutane masu yawa tare da jikkata wasu da dama waɗanda suke gudanar da bikin Maulidi. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta ce a ranar 15 ga watan Mayu ne za a fara jigilar maniyyatan bana zuwa Saudiyya domin sauke farali. Shugaban hukumar Jalal Ahmad Arabi ne ya bayyana haka a jawabin buɗe taron masu ruwa da tsaki na farko da hukumar ta shirya a Abuja. Arabi ya ce kimanin maniyyata 51,000 ne za su gudanar da aikin hajjin bana, inda ya ce jiragen da suke samun sahalewa ne za su yi jigilar su zuwa ƙasa mai tsarki.
Shugaban hukumar ta NAHCON ya ce hukumar ta yanke cewa a bana duka maniyyatan Najeriya za su yi aƙalla kwana 4 a Madina kafin soma aikin hajji. Ya ce an shirya taron ne domin inganta ayyukan hukumar na gudanar da aikin hajji. Shugaban hukumar ya bayyana cewar za a yi jigilar maniyyata ne daga cibiyoyi 10 a faɗin Najeriya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce ta kammala binciken da aka daɗe ana dako akan bam ɗin da aka jefa akan mutane a ƙauyen Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Domin jin rahoton abubuwan da suka danganci tattalin arzikin ƙasa, ga wannan rahoto.
Gwamnatin tarayya na shirye-shiryen samar da wani shiri da zai ci gaba da wayar da kan matasa, musamman mata, wajen bunƙasa ma'adanai da makamashi domin ganin sun dogara da kansu ta fannin samar da ma'adanai a Najeriya. Ministan ma'adanai Dr. Dele Alake shine ya sanar da hakan a yayin da yake kaddamar da shirin a babban birnin tarayyar Abuja. A jawabinsa a taron wanda aka yi wa lakabi da matakan da mata za su bi wajen shiga cikin harkokin fannin ma'adanai, ministan ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na daidaita yiwuwar shigo da mata cikin shirin don ganin an goga da su domin samar da ci gaba a fannin bunƙasa ma'aikatun ma'adanai da ake da su a Najeriya. Dele Alake ya ba da tabbacin gudunmawar da mata za su bayar a harkokin fannin ma'adanai. Ya ƙara da cewa fasahar da suke da ita da kuma fikirar da suke da shi zai taka muhimmiyar rawa wajen samun nasarar da ake buƙata a ma'aikatun ma'adanai da ake da su a ƙasar nan. Babban bankin ƙasa CBN ya bayyana damuwarsa kan yadda ake ci gaba da fuskantar matsalar tattalin arziki a ƙasa. Mataimakin gwamnan babban bankin mai kula da tsare-tsare na CBN, Bala Muhammad, shine ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa bayan kammala taron kwamitin kula da fannin tsare-tsaren bankin ya gudana wanda ya wallafa a shafinsa na X. Ya ce ƙasar nan ta samu tashin farashin kayayyakin abinci a watan Fabrairun shekarar 2024 da kaso 39.2 cikin 100, yayin da aka sake samun ƙarin hauhawar farashin kayayyakin da kaso 48.5 cikin 100. Rahotanni na nuni da cewa an samu hauhawar farashin kayayyakin abinci a ƙasar nan na tsawon watanni 8 tun bayan tashin farashin dala Amurka a kasuwar 'yan canji. Gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin ganin an samu mafita ga hanyar buɗe rumbunanta na abinci domin tallafawa al'umma baya ga irin da take rabawa manoma. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa samar da naira tiriliyan 1 da za ta tara daga janye tallafin wutar lantarki za a sake zuba su ne wajen inganta wutar lantarki, kiwon lafiya da ilimi ga 'yan Najeriya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shine ya sanar da hakan a yayin da yake ganawa da manema labarai, inda ya ce kaso 40 na tallafin wutar lantarki, kaso 15 ne masu amfani da wutar lantarki a fannin wanda ya ƙunshi mawadata da masu masana'antu wanda ke amfani da wutar lantarki na kusan awanni 20. Ministan ya ce sabuwar dokar samar da wutar lantarki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa wa hannu ta ƙara ƙarfafa tsarin gudanar da ayyukan hukumar kula da wutar lantarki tare da baiwa hukumomi damar sanya kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki tsauraran takunkumi kan laifukan da suka shafi kuɗi da samar da wuta ga masu amfani. Ya ƙara da cewa kwamitin da shugaban ƙasar ya kafa domin duba tsarin tafiyar da shirin zuba jarin jama'a na ƙasa ya gabatar da rahotanninsa domin share fagen sake gudanar da shirye-shiryen wanda zai bayar da tallafin naira 25,000 ga masu ƙaramin ƙarfi miliyan 15 na tsawon watanni 3. Kazalika ministan ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da farfado da fannin noman alkama da shinkafa da rogo da masara ƙarshen shirin noman rani zuwa kadada 500,000 ga gonakin manoma. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahama.
Mambobin ƙungiyar malaman jami'a ASUU reshen jami'ar Abuja sun tafi yajin aikin sai baba ta gani saboda wasu matsaloli da ke daƙile cigaban ƙungiyar. Ƙungiyar malaman ta sanar da hukuncin fara yajin aikin ne a ranar Alhamis bayan kammala taron da ta yi a harabar jami'ar. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa mambobin ƙungiyar ASUU reshen jami'ar ta Abuja ba sa ga maciji da shugabannin jami'ar mai barin da shugaban jami'ar mai barin gado Farfesa Abdulrashid Na'Allah da kuma ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman kan zaɓen sabon shugaba da zai ja ragamar jami'ar.
An kama wani mai garkuwa da mutane mai shekaru 43 a ƙauyen Opodo kusa da garin Ibada a ƙaramar hukumar Igalamela Odolo ta jihar Kogi. Jami'an tsaro da 'yan banga ne suka kama shi a ranar Litinin, inda suka same shi da bindiga tare da wasu abubuwa da ake tuhuma da suka haɗa da laya. Wanda ake zargin ɗan asalin ƙaramar hukumar Bida ne ta jihar Neja, a cewar shugaban 'yan banga a yankin Mohammed Ajitata. Mohammed ya ce ɗan bindigar ya amsa laifi kuma ya yi zargin cewa wani mutum ɗan ƙauyen Shanawa da ke ƙaramar hukumar Lokoja ta jihar Kogi ne abokin aikinsa. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ta karɓi yara ƙanana da aka yi safararsu daga jihar zuwa birnin tarayyar Abuja. A ranar Talata ne rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta kama wata jami'ar 'yan sanda mai muƙamin mataimakiyar sufritanda da wata mata da ake zargin sun sato yaran da shekarunsu ba su fi 5 ba, ciki har da jaririya 'yar makonni 2. Dr. Jabir Sani Mai Hula, kwamishinan al'amuran addini na jihar Sokoto, shi ne ya bi sawun yaran har zuwa Abuja bayan kwarmata masa matar da aka gani a tashar Sokoto ɗauke da yaran. To labarai da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Da saƙonnin ra'ayoyin ku da kuka wallafa mana a dandalin na sada zumunta da ke kan Facebook.
Za mu fara karanto saƙonnin ra'ayoyin naku ne da ra'ayin ɗan Haru-Haru Ƙofar Wambai, yadda yake bayyana ra'ayinsa kamar haka. Yadda shugaban ƙasa ya kamata ya yi in dai har da gaske ake yi, ya ɗauki madafun ikon wuta ya riƙe a hannunsa, duk abin da zai shiga ya fita a kan idonsa, ya sanya ido a kan masu babakere. Idan ya yi hakan, to kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Shi ko Rufa'i na masoya mai waƙa cewa ya yi, Salam, ai tun da shugaban ƙasa ya ce zai cire tallafin wuta, wuta ta fara tangal-tangal a Najeriya. Kuma duk da haka bai fasa cirewa ba. Mulki yana buƙatar sadaukar da kai, ka mutu kana hidimta wa al'umma da abin alkhairi jihadi ne, ka mutu ana yi maka kyakkyawan fata shi kuma abin so ne. Allah ya ji kan na baya. A ra'ayin Sultan Yahuza Gagarawa DKD ko cewa yayi, ya sa kishin ƙasa da jajircewa da kuma aiki tuƙuru, sannan ya haɗa da gaskiya. Auwal A. Shukau ya bayyana ra'ayinsa ne kamar haka. Ya kamata gwamnatin tarayya ta inganta al'ummar Najeriya da wadatacciyar wutar lantarki. Kamar mu a nan yankinmu na Kargon Kuki, har yanzu ba mu da wutar lantarki, amma kuma da zarar an buga gangar siyasa kowa zai je da ƙoƙon baransa domin neman taimakon mutanen yankin. Da fatan waɗanda haƙƙin ya rataya a wuyansu suna jina. Haka zalika, a ra'ayin Sani Takaleko cewa yayi, Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi Rahama Rediyo. A gaskiya halin da mu 'yan Najeriya muke ciki sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi. Sai haƙuri daga naku Sani Takale. Za mu ƙarƙare karanto sakonnin ra'ayoyin naku ne da ra'ayin Itis Edi na Abbas. Fatan alkhairi Rahama Rediyo. Yadda gwamnati za ta yi ta sama wa mutane wutan lantarki abu ɗaya ne. Duk abin da ya shafi wutar NEPA a su kuma mahukunta na masu aiki da kamfanin KEDCO su ma su dinga biyan su haƙƙinsu. Insha Allahu in dai aka yi haka komai zai tafi yadda ake so. Kuna da damar ci gaba da bayyana ra'ayoyin naku a shafukanmu na sada zumunta da ke Rahama Rediyo da Rahama TV da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Fa'iza Mustapha Zubama, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Daga ƙasashen ƙetare, an sake kama ƙarin mutane da ke da alaƙa da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa, inda a wannan karon aka yi kamen a jami'ar Texas da ke Dallas.
A wata sanarwa daga jami'ar ta ce 'yan sandan sun je makarantar bayan da masu zanga-zangar suka fara kafa sansani a babbar hanyar shiga makarantar. An ba su gargaɗi a rubuce kan cewa su bar wajen kafin 'yan sanda su kutsa kai tare da tarwatsa wajen. 'Yan sandan sun ce sun kama mutum 17 kan laifin ƙetare iyaka. Daga bisani kuma kafar yaɗa labarai ta CBS ta ce mutane 21 aka kama, inda ta rawaito lauyoyi waɗanda aka tsare. Hukumar kare haƙƙin farar hula ta Brazil ta ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon mummunar guguwa da ta addabi kudancin ƙasar tun a ranar Litinin ya kai mutum 10, yayin da wasu 21 suka ɓace. Gwamna Eduardo Leite ya sanar da cewar ambaliyar ruwa da zabtarewar laka ne ya sa jihar Rio Grande do Sul ta dakatar da karatun a ranar Alhamis, lokacin da shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ke shirin kai ziyara jihar domin tantance irin ɓarnar da aka yi da kuma bayar da tallafin. Leite ya bayyana lamarin a matsayin abin ban mamaki, yana mai cewa ana buƙatar taimako don ceto mutanen da suka maƙale a cikin gidajen da ta mamaye. An kwashe mazauna kusan 4,400 yayin da birane 107 suka ayyana dokar ta ɓaci. A Santa Maria, ɗaya daga cikin manyan biranen jihar, zabtarewar laka ta faru a ranar Laraba, kuma kogi ya ɓalle tare da wanke gadoji da tituna. Matsanancin yanayin Rio Grande do Sul a wannan shekarar ya biyo bayan guguwa tara a cikin 2023 wanda ya sanadiyar rayuka sama da 100,000 daga ambaliya da zabtarewar laka. Ma'aikatar harkokin cikin gida a Kenya ta sanar da ƙaruwar alƙaluman mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe a ƙasar zuwa mutum 188, a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fama da zubar ƙaƙƙarfan ruwan sama ba ƙaƙƙautawa. Sassa da dama na ƙasar ta gabashin Afirka ne yanzu haka ke fama da zubar ƙaƙƙarfan ruwan sama baya ga ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar ƙasa wanda ya lalata tituna da gadoji da kuma tarin abubuwan more rayuwa. Sanarwar da ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta fitar a Alhamis ɗin nan ta ce mutane 188 ne suka mutu sakamakon ibtila'in ambaliyar. Sanarwar ta ci gaba da cewa mutane 125 ne suka jikkata, yayin da wasu 90 suka ɓace a ɓangare wasu 165,000 suka rasa muhallinsu. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoto.
A Juma'ar nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da kaɗawar iska za a samu bisa ma'aunin Celsius 42. Sokoto birnin Shehu hasken rana da kaɗawar iska ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 42. Kaduna garin gwamna hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi a bisa ma'aunin Celsius 36. Babban birnin tarayya Abuja hasken rana jefi-jefi ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 34. Bauchin Yakubu hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius 40. Daga kudancin ƙasar nan Lagos wato Iko yayyafi da kaɗawar iska a bisa ma'aunin Celsius 33. Enugu ruwan sama da tsawa ake sa ran samu bisa ma'aunin Celsius 32. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Yamai da ke jamhuriyar Nijar hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius 44. Madrid da ke Spain, hasken rana da kaɗawar iska bisa ma'aunin Celsius 19. Za mu karkare da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai, hasken rana da kaɗawar iska bisa ma'aunin Celsius 31. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
To da rahoton hasashen masana yanayin muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji majalisar wakilai ta buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da ko da yaushe suke hawa teburin tattaunawa don warware kowane irin abu a tsakaninsu da gwamnatin tarayya ko kamfanoni masu zaman kansu. Kun ji hukumar tada komaɗar titunan gwamnatin tarayya FERMA ta ce manya da ƙananan tituna a Najeriya na fama da lalacewa sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗen da ake ware hukumar a kasafin kuɗi. Sannan kun ji rundunar sojan ƙasar nan ta ce ta kammala bincike kan harin bam da aka kai a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna.
Daga ƙasashen ƙetare, kun ji an sake kama ƙarin mutanen da ke da alaƙa da zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa, inda a wannan karon aka yi kamen a jihar Texas da ke Dallas. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: Duk wanda ya maka abin alheri, ka saka masa da alheri. Idan baka samu damar yin hakan ba, to kai masa addu'a ta fatan alheri har sai ka ji a zuciyarka ka kyautata masa. Allah ya sa mu dace, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV, farin cikin al'umma, Fatima Kabir Labaran ya kasu nake cewa mu kwana lafiya.